Mata fa kun riga kun zamo lamba ɗaya, ayyukan yanar gizo yanzu ban ga kamar kowa.
Na ji daɗi shine gari. Hakika jama'a suna yabawa da ayyukan masu inganci daga kamfanin Matapop. Katafaren kamfanin Matapop suna sai da data mai kyau, katin kiran waya na kowane irin network. Matapop suna biyan kuɗin lantarki, TV subscription da dai sauransu. Daɗin daɗawa, Matapop suna mai da katin waya kuɗi, wato airtime to cash. Buɗe maku website a cikin sauƙi da rahusa da dai sauran ayyukan da suka shafi yanar gizo. To saura da ni kawai, ku garzaya Play Store domin ku sauke manhajar Matapop a cikin wayoyinku na Android, ku ci gaba da kwasa garabasa. Za ku ce dama sun faɗa mani. Matapop manhaja mai inganci. Domin tuntuɓa sai ku kira lambar waya kamar haka: 08130016094. Matapop suna gaba, saura na biye da su.
Mata fa kun riga kun zamo lamba ɗaya, ayyukan yanar gizo yanzu ban ga kamar kowa.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Yi wa kai hisabi, kashi na 17 na marubuciya Sumayya Abdulkadir. Bayan tafiyar Yaya Maciɗo wuni guda sirri ina kaucewa haɗuwa da Adda cikin gidan. Na zama daga ɗaki sai ɗaki. Ita da kanta da ta gaji da rashin ganina ta biyo ni da abinci har ɗaki. Sai da na yi kwana 3 ina ɓuyarwa Adda kafin na saki jiki mu ci gaba da harkokinmu cikin gidan kamar yadda muka saba. Yaya Maciɗan bai kira ni sau huɗu ba a rana, zai kira ni sau uku. A wannan ɗan tsukin ba abin da Adda ke yi irin tsananta addu'a a kaina da Maciɗo. Tana mai gode wa Allah da Maciɗon ta ya dawo mata har ma fiye da baya. Yadda yake kula da ita da dukkan al'amuranta da lafiyarta sai yake tuna mata da mahaifinsa marigayi Alhaji Atiku Dogon Daji. Kullum addu'a take yi tana ƙarawa Allah godiya da kuma ya zaunar da mu lafiya, ya ƙara soyayyar Ma'u a zuciyar Attahir, ya kare mata shi daga dukkan abin ƙi da sharri da duk wani mai sharri. Kamar yadda Adda ta ce, sai da ta haɗa mana ƙasaitacciyar walima don waɗanda ba su samu labarin auren ba cikin 'yan uwa da abokan arziki su sani. Da haka da ta fahimci yaya haƙurinsa ya ƙare, dole ta soma aika wa mutanen arzikinta, 'yan uwansu yaya na Dogon Daji, abokan arziki na Bebeji, wanda suka yi zaman mutunci da iyayena. Ta tada ɗan aike har garin Ɓaɓura ta jihar Jigawa, ko za a samu saura a cikin dangin mahaifiyata ne Zainabu. Ɗan aikin Adda ya dawo da kyakkyawan labari, an samu mata uku waɗanda suka tabbatar masa suna da alaƙa da Zainabu matar Adamu Bebeji. Daga gidan dakacin Ɓaɓura aka raka shi wajen Inna Asabe, wadda ƙanwa ce ga kakar Zainabu, sai Abuwa wacce mahaifiyarsu ne na ce ta riƙe ta har ta yi mata aure, don duk da babu alaƙar jini a tsakaninsu, sai Jummai matar baban ne. Amma ta tsufa sosai ba za ta iya zuwa ba, amma Inna Asabe da Abuwa sun tabbatar da za su zo in har za a ɗauki nauyin kai su Sokoto. Wannan bai damu Adda ba, burinta kawai ya kasance ina cikin dangin uwa da uba. Da haka ta yi alkawarin tura direba ya ɗauko su tun daga Ɓaɓura har zuwa Sokoto. Kafin Anti Nabila ta iso, kayan da ta auno ne suka fara isowa. Bayan kwana 2 ta biyo bayan su. Yaya tun da ya tafi bai kira ni ba, yana ta fushinsa amma yana kiran Adda. Yanzu kam Adda har gajiya take da wayar yaya. Allah kenan, dama ya ce yana tare da masu haƙuri. A satin nan kwata-kwata ban cika lafiya ba, ciwon fargaba aure ne ta kawai take damuna komi. Kai ka ce wani waje za a kai ni da ba a cikin gidanmu zan zauna ba. Ji nake kamar zan yi da Adda, zan yi nisa da ita. Na dai san rayuwar ƙuruciya ta ƙare mini. Ina dai daurewa ne ganin hankalin kowa yana kan hidimar da ya sa a gaba. Anti Nabila ke tambayar Yaya Maciɗo ko ya gaya Lubabatu maganar aurensa? Kai tsaye ya ce bai gaya mata ba, ya fi so sai na tare tukunna, sabida ya san halinta ba za ta bar shi ya zauna lafiya ba. Shi kuma yanzu ayyuka sun masa yawa, ga na kamfaninsu, ga kasuwancin mall ɗinsu, wanda a yanzu ya faɗaɗa na Abuja, ya ƙara gina plaza a kusa da waccan, ya ba da hayar shaguna. Anti ta ce gara ka faɗa mata In ta samo labarin a wani wajen abin ba zai yi muku daɗi ba. Kuma ka haɗa mata kayan faɗar kishiya ko ka ba ta kuɗin a hannunta, wannan zai fi. Duk da haka Maccido bai yi wa Lubabatu zancen ba don suna 'yar daɗi kwana biyun nan tunda ya dawo ta yi missing ɗin shi sosai don bai taɓa tafiya ya daɗe haka ba tare da ita ba. Anti Nabila da ƙawayenta na Sokoto suka shiga sashen Maccido na cikin gidan suka sa aka fidda komai. Dama babu abin da yake mallakin Lubabatu a ciki, bata zo da komai nata Sokoto ba don ta san ba wurin zamanta ba ne. Sai dai ta zo ta yi yawo in ta ga dama. Zo ki ga inda aka jere mai ɗaki sosai. Yaya Maccido ya sa an gyara gidan gaba ɗaya, an yi mai sabon fenti, duk inda yake buƙatar gyara an gyara har ɓangaren Adda. Gida ya koma tamkar sabo, kai ka ce ba a taɓa zama a cikinsa ba. Bayan sun gama kafin kayan ne, Adda ta sa malamai suka yi sauka Alƙur'ani a cikinsa. Washe gari aka yi ƙasaitacciyar walimar da Adda ta shirya ta mata zalla, aka yi lakcoci masu muhimmanci, sannan aka yi ta rabon kayayyakin take away da souvenirs kala-kala. Kowa ya tafi gida cikin farin ciki don ba wanda ba su taɓa zuwa walima mai albarka irin wannan ba. Da daddare ne mutanen Bebeji, matar Malam Ayuba wato Inna Kubura da mutanen Babura su biyu da aminiyar Adda Hajiya Wasila suka raka ni har ɗakina. Ina kuka sosai kamar ba a cikin gidan za a bar ni ba. Adda dan farin ciki sai hawaye take, ta shiga ƙuryar ɗakin ta ta yi wa Allah sujjada ta nuna farin cikinta. Wani daddaɗan burin da take da shi dama bata taɓa furtawa ba don tabbacin rashin yiwuwarsa a koda yaushe. Yau ga Ubangiji kun fayakun ya cika mata burin nata wanda bata taɓa ɗaga hannu a kai da nufin roƙon shi ba. Sai dai ta ce Allah ya zaɓa mafi alkhairi a kullum shine addu'arta. Kowa ya watse ya bar ni kaɗai, dama ni ba gwanar ƙawaye ba ce kuma ba lafiya ce ta ishe ni ba. Zazzaɓin ma ƙara zafi yake. Na kira anti waya na roƙe ta ta bani Asim kwana tare. Ta ce a'a, ba zai yiwu ba in koyi zaman gidan miji ni kaɗai. Kuma sun yi waya da yaya Maccido yana kan hanya sai dai zai kai 10 na dare bai iso ba. Gabana ne na ji ya yi wani mugun faɗuwa babu dalili kamar yau zan fara ganin Maccido. A daddafe na yi sallar isha ko shafa'i da wuturi na kasa yi saboda yadda jikina ya rikice lokaci ɗaya. Wayata na ɗauko na kira Anti Nabila cikin muryar rashin lafiya na ce, "Anti, ki zo, saura kaɗan na mutu." Ta ce, "A sha, bar kira wa kanki mutuwa, ba ku gama cikawa Adda ɗaki da 'ya'yan ba tukunna haki kamar yadda kuka yi alkawari. Sannu kin ji, kawai damuwa ce da fargaba da kika sa wa ranki." Kafin minti 5 sai ga ta ta shigo da gorar ruwa da ƙwayar magani ta bani na sha. Ta ce in kwanta in yi isasshen bacci zuwa gobe zan ji garau. Sai da na kwanta ta rufe ni da bargo sannan ta juya ta fita. Lokacin da ya mace da ya iso na yi nisa a bacci tunda a cikin gidan anti ta gaya masa ya kula da ni bana jin daɗi. Amma dai ta bani magani na jin sauƙi har na yi bacci. Cikin kulawa ya ce, "Ko asibiti za mu je?" Ba sai kun je a daren nan ba, kuna iya bari sai Monday ma raka ta bayan ka tafi. Na tabbata za ta ji sauƙi zuwa gobe, kawai damuwa ce da fargaba. Fargaba aure? Ya tambaya. Murmushi ta normally 'yan mata suna yin haka ta bashi amsa in za a musu aure. Ita bata san za a mata auren ba sai yanzu take nata fargabar. Sanda ya shigo ban sani ba ya kulle ko'ina ya saki labulayen ya je ɗakinsa ya yi wanka yana gaba. Yana yaba yadda gidan ya koma a cikin ransa. Ya san duk aikin Nabila ne, akwai ta da iya style ga iya zaɓen abu mai kyau. Sai da ya kintsa tsaf shirin bacci ya fesa turaren nan nashi sannan ya sa kayan baccin shi ya fito a ango sosai sannan ya nufo nawa ɗakin bayan ya kashe wutar falo. A hankali ya zauna a gefen gadon daidai kaina yana kallon yadda nake bacci cikin natsuwa. Numfashina yana sauka a hankali da wuyana ya taɓa ya ji temperature ɗin ya sauka. Ina jin sa ya rusuna ya sumbaci bakina ɗan murmushi ya ce, "Kyakkyawa tana bacci," tare da gyara min bargon da nake rufe da shi. Ya kashe wutar shi ma ya shige bargon.
muka kwanta tare. Jawo ni ya hankali ya shigar da ni jikinsa, hancinsa yana daidai tsakiyar gashin kaina. A hankali muka yi bacci, wani bacci mai daɗi da ban taɓa irinsa ba kuwa. Ya nemi fushin da yake yi ya rasa da ni, tunda daga ƙarshe dai Adda ta yi masa abin da yake so, ta ba shi ma'unsa. Da asuba bayan mun yi sallah ya bai yi la'akari da halin da nake ciki ba, da lallashi da ban baki da zagakan kalamai ya samu abin da yake so, ya karɓe budurci na cikin girma da daraja. Komai ya faru ne a hankali cikin nutsuwa domin bai cutar da ni ko kaɗan ba. Ya yi ta sa min albarka ba yadda bai yi ba mu je asibiti a washe gari ganin yadda na galabaita amma na ƙi. Ragowar kwanaki biyun da ya yi ba abin da yake sai jinyata. Hatta Adda da Anti Nabila tarairayata suke yi, Adda da abinci mai gina jiki, Nabila da shigowa akai-akai tana duba halin da nake ciki don kuma ta tabbatar da na sha magani. Kwanan sai uku ya koma ba don ya so ba, da niyyar yau yana komawa zai gaya wa Lubabatu aurensa, kada sai na haihu sannan ta sani ya ƙara wani laifin. Ba laifi ya samu tarba daidai gwargwado daga madan ɗin tasa, amma 'ya'yansa sun fi murnar dawowarsa. Bai damu ba don ya san hakan take canja fuska duk lokacin da ya je Sokoto da yake zuwa yanzu akai-akai. Ya ɗaga Hassan yana sumbatar shi, yaron ya shiga ransa sosai sabida kamannin shi da ke da yaron. Suna cin abinci wanda ta sa mai aikinta ta yi masa ta ce, "Na ga wasu kayan yara masu kyau a cikin kayanka, a ina ka saya musu?" Ya ɗan dube ta yana son tuno wani kaya ne. Lokaci ɗaya zuciyarsa ta hasko masa Ma'u a shagon Majmal Kimma da suka je tana zaɓowa Ihsan da Hassan kaya. Wani ni'imtaccen murmushi ya yi wanda bai san ya yi ba, sannan ya sosa kansa yana murmushi ya ce nasu ne. Wa ya ba su? Gaskiya kowa ya iya zaɓen kayan yara, na tabbata kai ba kai ka zaɓo ba. Ya sake sakin murmushi ya ce ko ashe ni ma na iya zaɓi? Bata gane me yake nufi ba, ta ci gaba da cin abincinta. Sai da suka kammala ya ɗauko wayarsa yana danne-danne. Ba jimawa Lubabatu ta karɓi alert ɗin kuɗi masu yawa da bai taɓa ba ta kamar su ba. Da mamaki ta ɗago tana masa murmushi ta ce, "Sweetie, wannan kyauta haka? Lallai an buɗe sabuwar plaza da kafar dama. Sai kawai in sayar da motata in cika in sayi sabuwar shigowa." Yana mamakin ta ya ce, "Ba kya tambayar komai ne mene? Kawai daga ganin kuɗi ba neman ƙarin bayani sai kashewa?" Ta ce bayanin me zan nema? Na san dai ba kuskure kai ba. Ya gyaɗa kai ya ce eh ba kuskure ne ba, naki ne, na faɗar kishiya ne. Ki sayi duk abin da kike so. Na ga ya fi in sayo miki kaya tunda ba kya rabo da ɗinkin sabon kaya. Shi ne kawai na aiko miki. Lubabatu ta yi tsaye da idanunta tana duban shi. Shi da ya shiru sannan ta ce, Attahir me kake faɗa ne? Kamar kishiya fa ka ce. Cikin ƙarfin gwiwa ya gyaɗa mata kai. Eh na yi aure Lubabatu kusan wata 3 da suka wuce. Lubabatu ta yamutsa fuska ta ce, idan wasa kake ma ka bari, ba na son irin wannan wasan, ka sani. Ya ɗauko wayarsa ya shiga lalube a gallery har ya buɗe hoton da yake so ya tura mata wayar gabanta. Da farko kamar ba za ta ɗauka ba, sai kuma ta sanya hannu ta ɗauka. Hotonsa ne shi da Ma'u, selfie ne ya ɗauke su a Hilton na Maka. Hannayensa zagaye da wuyanta, fuskokinsu na nuna irin farin cikin da suke ciki. Wannan akwai alamar soyayyar da ke cikin idanun Attahir. Daɗaɗɗiyar ajiya ce, wato ba ta yau ba ce. Wani irin ihu da Babatu ta saki tare da haɗa wayar Attahir da bango. Ai kuwa ji kake ta tarwatse, nan da nan kowane fat ya kama gaban shi. Ba ƙaramar razana Ihsan da Hassan suka yi ba, Lubabatu ta yi kukan kura ta kan Attahir. Gara in kashe ka kafin ka kashe ni. Wuyansa ta kai wa damƙa, duk ƙoƙarinsa na ɓamɓare hannayenta daga jikinsa ya kasa. Ya ce, Lubabatu kashe ni ya fi min alkhairi da yadda kike mulkar rayuwata. Ki raba ni da uwata, ki raba ni da ‘yan uwana, kina ƙoƙarin ja na jahannama. Kada ki ɗauka duk shige-shigen da kike yi domin ki hallakar da ni, ban sani ba. Na yi shiru ne ba don tsoro ba, sai don ni ma ina da nawa shirin, wanda shi ne na auren ‘yar uwata. Yawan bin bokaye, don Allah kar ki fasa ki ci gaba. Wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh.
Shine abin da ya gaya mata. Na auri 'yar uwata Asma'u, ruwanki ne kike girman ki kama girmanki ku zauna lafiya. Ruwanki ne ki hana kanki kwanciyar hankali, ki ci gaba da shige-shigen da ba zai fishe ki ba. Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya kuma ta mai kaya. Ban auri Asma'u da nufin tozarta ki ba, sai dan ra'ayin kaina da sama mahaifiyata farin cikin da kika kasa bata, girman da kika kasa bata, da 'ya'yan da yake mata rowarsu. Sannan kuma abin da ya fi miki shine ku biyu ne mata na yanzu, ba ni da niyyar haɗa ku gida ɗaya a halin yanzu, amma ban san me gobe za ta haifar ba. Kallon ƙwayar idonsa ta yi ta ce, ubanka za ta haifar, Attahir. Na ce ubanka za ta haifar. Ka yi kaɗan ka yi min wannan tozarcin, ka je gida an tsabace ka, an haɗa ka da wannan dangin danƙaran da dama tuntuni na tsane ta, to uban kuturu ya yi kaɗan wallahi balle na makaho. Na fi ƙarfin haɗa miji da kowa balle waccan 'yar matsiyata. Kallo ta ƙare mai ta ce, Attahiru, banda soyayya kai ka san ba kai saka aure ni ba. To haka nake so ka sa a ranka, ni kaɗai za ka rayu da ni. Ko da ka ki ko da ka so. Ka gaya wa Nabila ni maraicin kan dutse ce, ban fito ba sai da na shirya. Dan na san duk wannan munafincin nata ne. Idan ka ga ka rayu da wata mace ba ni ba, to ka tabbata a lahira ne, in ka yi dacen shiga aljanna kenan. Hankaɗe ta ya miƙe don ya lura ta soma fita daga saiti. Ƙwayar idonta baki ɗaya sun juye, taku ya soma yi zai wuce zuwa ɗakinsa don baya so ya sake tanka mata. Ya gama faɗi mata duk abin da yake son ya faɗa mata. Shekara da shekaru ya kasa, tsoro ya dabaibaye shi da kansa ma bai sanya ya koma ba. Yanzu ma har mamakin kansa yake yadda rana ɗaya ya juye ya koma maciɗansa na ainihi. Bai san cewa sujjadar uwa ba ce cikin talatainin dare da zafin hawayenta da yake fita a kan shi. Jajircewa ta ce ta wajen kaiwa Allah kukanta ba tare da gazawa ko gajiyawa ba don son Allah ya ɗau mataki a kai. Lubabatu ta ɗauki kofin da ya gama shan shayi. Sai da ta ɗauka ta wulwula shi zuwa kan Maccido. Bai same shi a ko'ina ba sai a ƙeyarsa. Kofin ya tarwatse wajen, wanda hakan ya sanadiyyar nutsewar wani ɓangare na kwalbar cikin tsokar namansa. Jini kuma ya ɓalle kamar an kwance famfo. Ihsan ta saki kuka ganin jini na zuba daga kan babanta. Ta kansa tana kiran sunan shi. Hannunta ya kama sannan ya kai hannu ya dafe wajen. Ya juyo ya dubi Lubabatu. Kina ɓata lokacinki ne, bakin alƙalami ya riga da ya bushe, don kuwa Asma'u ta kusa haifawa Hassan ƙannai. Ya sura makullin motarsa kan kujera, ya sunkuya ya ɗauki Hassan da ke ta kuka, ya kama hannun Ihsan suka fice. Ɓangaren mai renonsu ya kai su, ya ce ta kula da su zuwa da safe. Sai salati take ganin jini na malala daga kansa. Take ta haɗa biyu da uku. Abin kuma bai bata ma'ana ba, ko dai madan zai yi wa kishiya ne. A kan yadda ta san uwar ɗakin nata da kishi har da su 'yan aikin za ta iya aikata abin da ya fi haka. Ya ɗauki mota jiri na ɗibansa zuwa private clinic mafi kusa. Aka yi masa treatment ɗin ciwon kansa. Domin kwalbar ta nutse sosai sannan aka yi masa ɗinki. Ƙin komawa gidan yayi sai wajen 12 na dare a tunaninsa ko ta yi bacci. Amma yana shiga falon ya jiyo tashin muryarta tana waya cikin kuka. Yadda kika rusa rayuwata, Allah ya rusa taki Nabila. Allah ya sa Balaraban ya sako ki. Ki gaya uwarku na ci dubu sai ceto. Na daɗe da sanin mugun nufinta a kaina da kuma mummunar yarinyar da ta ajiye a gabanta. To na ga aure na shaida ina jiran ganin ranar shigowar ta gidana. Wallahi sai dai ku ɗauki gawarta in ya so ni ma a kashe ni. Banka ƙofar ya shiga ɗakin, wayarsa ce a hannunta, ya fusge wayar ya duba, ya ga kiran na tafiya, kuma sunan Anti Nabila ne ya gani a kai. Ya ɗaga hannu ya wanka mata mari, ya sake wanka mata na biyu. Nabila sa'arki ce, yayata uwa ɗaya uba ɗaya. Ta kankance ido tana kallonta, tana mai wani kallo, kallon da bata taɓa gani a ƙwayar idonsa ba. Uwata kike ba wannan saƙon Lubabatu, uwar da ta kawo ni duniya, na shagaltu wajen bauta miki, na manta da ita, amma bata taɓa ƙorafi a kanki ba, sai ni da na yi aure. To wallahi ki ji ni, sai na ɗauki babban mataki a kanki.
Kuma ina so ki sani, na auri Asma'u ne don ina son ta, ba don wani cikinsu ya cusa min ita ba. Ke kuma na aure ki ne don kare kaina daga zina. Amma tun farko Asma'u nake so, ba ta isa aure ba ne. Ina fata kuma kin gane me nake so na shaida miki. Tun farko ita nake so, lokacin kawai bata isa aure ba ne, shi yasa ban aure ta ba. Kuma da kanki sai dai ki yanke da kanki, za ki iya ci gaba da zama da ni ne ko kuma a'a ba za ki ci gaba ba. To yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam.